Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da asuba da na tashi sallah, wani message ne aka turo da same number. Farin ciki na, asuba ta ki sallah ki mana addu'a. A hankali murmushi ya ƙara kuɓuce min sai da na idar da sallah sannan na yi wanka na ɗauko wafas ɗina. Bayan na haɗa tea na sha, lecture sai 10 a.m., hakan ya sa na naɗe a katifa sai bacci abuna. Ƙarfe 10 a lecture hall ta min reproductive Ƙarfe 10 a lecture hall ta min reproductive psychology muke da shi. Tare da Amjad muka shiga muna ta hira abinmu. Har lecturer ya zo muka gama sannan na lura da pop ɗin message. Farin ciki na yau licking take away. Amjad ne ya ce, "Hikima, dariya me kike yi ne haka?" Daidaita kaina na tare da girgiza kai na ce, "Babu fa." Kafaɗa ya ɗaga irin ya wuce ɗin nan. Muna nan zaune har time ɗin shigowar Abdallah ya yi. Tun da ya shigo Amjad ke min ƙusƙus amma na share shi kamar kullum. Sai da ya yi booting system ɗin shi, ya kwankwaɗi faro ya zura glass ɗin shi kafin ya fara bin class ɗin da idanu. Sai na ji tamkar dan ni yake hakan. Zuciyata wani bugu take yi yayin da na ji duk tsigar jikina ta tashi. Ban gama tantance hakan ba sai jin zazzaƙar muryar shi mai cike da amo ya ce, "Zainab Muhammad, came forward." A razane na ɗago na kalle shi, shi ma kallo na yake. Hakan ya sa na langwaɓar da kaina ina roƙon shi, amma mutumin nan sai ya kawar da kanshi gefe irin bai gane me kike nufi ba. Amjad da na gaban seat ɗinmu na faɗin, "Hikima, ki tashi mana." Ba don na so ba haka na miƙe ina tafiya a hankali tamkar marar kuzari. Ko ya manta muna class ne oho. Tun da na fito ya zuba min idanun shi har sai da na ƙaraso gaban class ɗin sannan ya sauko. Sai hayaniya ta kaure a class ɗin ko a jikin shi. Bai musu magana ba ya zo kan wata Slay Queen Amratu ya ce ta tashi ta koma baya. Ni na zauna a gurinta. Ina ta ɓata rai haka na zauna. Mafarin komai kenan. Tun da ya fara lectures bai ƙara komawa ta kaina ba, haka zalika ni ma concentrating ne sosai. Ina assimilating abubuwa da yake faɗa. Time to time nakan yi jotting abubuwa masu mahimmanci. A haka har lokacin shi ya cika yana rufe system ɗin shi ina fara tattaro komatsaina. Ina gamawa wayata na yin haske alamun text ya shigo. Ɗagowa ne na dubi Abdallah, shi ma kallo na yake. Hannunsa riƙe da wayar shi, na san ba coincidence ba ne, dama kallon yake yi. Kaina na mayar ƙasa tare da buɗe text ɗin. "Eager to leave, ki same ni a office idan na fita." Da sauri na ɗago idanuna wanda suke cike da mamaki da kuma tambaya, amma sai dai wayan gaban class ɗin babu kowa, wasu har sun fara fita. Shiru na tare da sake kallon lambar da kuma text ɗin da aka turo jiya da yau da safe. Ban ma san waye ba amma yanzun da ita Abdallah ya min text. Me kenan? Shi ne ke kira na da farin cikin shi ko kuwa? A hankali na miƙe ganin yawanci mutanen class ɗin sun fita. Shoulder bag ɗita na rataya a kafaɗa sannan na fito. Na jima a tsaye a ƙofar class ɗin ina tunanin na je kiran ko kada na je. A ƙarshe dai na juya na nufi ofis ɗin shi. Tunda na tsaya gaban ofis bugun zuciyata ya canza. Na rasa me hakan yake nufi, me zuciyata take nufi da ni ne. Da dole sai haɗuwarsu da Abdallah sannan hakan ke faruwa. To ko dai ban da lafiya ne? Zuciyata ta ayyana min. Ina nan tsaye ina shawarar shiga ko juyawa na ji an buɗe ƙofar. A rikice na juya idona cikin na Mrs. Hassana. Da mamaki ta kalle ni yayin da na sunkuyar da kaina kamar mara gaskiya na ce, "Ma, ina yini?" "Lafiya lau Zainab, kin dawo ashe." Ban iya magana ba sai gyaɗa mata kai da na yi kafin ta yi magana Abdallah ya fito. Fuskar shi fal murmushi. Fuskar shi fal murmushi ya ce, "Thank God Ummi ba ki tafi ba. Kin ga ba sai na sha wahalar yi miki bayani ba." Jin abin da ya faɗa ya sa na ɗago da sauri, ita ma cikin rashin fahimta ta dube ni ta ce, "Mene ne Abdallah? Zainab, ya aka yi?" Ya sani, ya san matsawar na buɗe baki to tabbas ba zai ji daidai ba, shi ya sa ya riga ni faɗin, "Ummi, Zainab ita ce surukarki, aurenta nake son yi saboda ina son ta."
A matuƙar razane idanuna a warwaje na kalle shi sannan a tsorace na kalli Mrs. Hassana, wadda banda murmushi babu abin da take irin na farin ciki ɗin nan. Juyawa na yi cikin sauri kamar zan hantsila na bar gurin. Ina jin shi yana ƙwalla min kira amma ko waiwayowa ban yi ba. Sauri nake sosai, zuciyata kamar za ta ɓalla ƙirjina saboda yadda take bugu. Idanuna na rintse sannan na buɗe ina jin yadda hawaye ya fara min tsartuwa. A can ina barin gurin Abdallah ya biyo bayana, amma Ummin shi ta riƙo hannun shi cikin wani yanayi ya ce, "Ummi, ba ta so na kenan?" Ya faɗa hankalin shi a matuƙar tashe. Hannunsa Ummi ta riƙe sosai sannan ta maida shi ofis ɗin. Ta samu guri ita ma ta zauna ta ce, "Ba ka faɗa mata ba?" Kan shi ya gyaɗa ya ce, "Yanzun na yi niyyar faɗa mata. Kuma kawai sai na ga tunda kina nan bari a yi a gabanki." Murmushi dai ta ce, "Idan ta yarda da kai, ta amince, to albishir mai ƙarfi na farin ciki. Ka yi sa'a, ka yi dace, amma ya za ka yi da maganar Mufida?" Kanshi ya shafa, fuskar shi ta yi ja saboda tsabar tashin hankalin da yake ciki. Shi a duniyar shi ya manta da zancen wata Mufida. Miƙewa Ummi ta ce, "Idan ka yi tunani, I'm ready available for you son." Daga haka ta fice ta bar shi ya rasa abin da yake mishi daɗi, ya rasa inda zai saka ranshi. Ina zuwa ɗaki na wullar da kayan hannuna na faɗa kan katifata sai kuka. Ban san kukan me nake yi ba, ban san dalilin kukana ba. Amma ina jin wani baƙon yanayi. Wani yanayi wanda ban taɓa jin irin shi ba. Na fi mintuna 20 a haka sannan na miƙe. Kamar wata 'yar maye har layi nake na yi alwala na yi sallah. Sannan na koma na kwanta ina ta expecting call ɗinsa ko message ɗinsa. Amma har na gaji da jira na haƙura da daddare restaurant ɗin da muka haɗu jiya na koma with the hope ko zai je, amma na fi awanni 3 babu ko alamar shi. Take kuwa na koma halin da nake ciki a da. Wasa-wasa abin kamar a film, kwata-kwata Abdallah bai ƙara nema na ba. Ban taɓa jin tashin hankali irin wannan ba a rayuwata. Haka na zauna na ci gaba da rayuwata tare da jin komai ya fita a kaina. Na ji na tsani dukkan komai tare da ƙara jinjina abin maza. Da daddare ina zaune a ɗaki wajen sati 3 da faruwar abin, ina kwance sai ga message ɗin. Cikin sauri na miƙe, tunanina Abdallah ne, amma sai na ga Nana ce. Message ne akan na same ta a ɗakinta. Rufe littafin ne na tafi ɗakinta, ina sallama na ji shekar kukanta. Da sauri na ƙarasa ina faɗin, "Nana, me ya faru?"
Tana ta shashsheƙa ta ce, "Dida." Ta ce, "Dida, Hikima." Ta ce, "Dida. Dida ne Hikima, ya daina kirana. Na yi mishi text baya responding. Na kira bai ɗauka ba, baya kuma returning calls ɗin." Wani kululun baƙin ciki ne ya tokare min maƙoshina. Mu dai mata ba mu da wata matsala da ta wuce ta ɗa namiji. Kullum mu matsalar mu akan namiji ne. Shi ne kika zauna kike kuka saboda ƙanin ubanki ya daina kula ki? Me na damuwa, Nana? Tana kuka sosai ta ce, "Hikima, ba za ki gane yadda nake ji ba. Ba za ki gane halin da zuciyata ke ciki ba, tamkar ana babbaka wuta. Haka nake ji, ina son shi. Kuma dole ki rabu da shi ba. Saboda ba shi ne iskar da kike shaƙa ba. Zancen ba zan gane halin da nake ciki ba. Nana, da heartbreak na tashi a cikin zuciyata. A yanzun da kike gani na zuciyata is broken. Amma dole ki zama strong. Rabuwa da masoyi ba shi ne ƙarshen rayuwa ba. Allah Nana, wallahi na daina soyayya, ba zan ƙara ba. Maza azzalumai ne, duk yadda nake son Dida haka ya rabu da ni." Shiru ne kawai don ban san me zan ƙara cewa Nana ba, kuma sai da ta yi kukanta bai isar ta sannan ta haƙura. Ina ta nuna mata yadda rayuwar take ciki wayata ta fara ringing. Ɗauka ne, ganin Baffa ne mai kiran, cikin Fulanci muka gaisa sannan ya ce, "Uwata, waye Abdallah ne, kin san shi?" Shiru ne ina tunanin Abdallah kuma. Jin na yi shiru ya sa ya ce, "Wani lecturer ɗinku shekaran jiya ya zo da iyayen shi akan suna neman aurenki." "Aure kuma, Baffa?" Na faɗa ina zare idanu. Ɗan murmushi ya yi na manya ya ce, "To me a auren?" Kaina na girgiza kamar yana ganina na ce, "Babu komai, amma na yi tunanin sai na gama school sannan." Dariya ya ce, "Ba haka muka yi da ke ba Zainab. Mun yarda akan da zarar miji ya zo zan yi miki aure, ko ba haka ba?" Shiru na yi dan na san haka muka yi da shi, amma har wani ma Abdallah zai je yi ya Abdallah zai je min haka. Ya bi ta sama kenan, ba rabuwa ya yi da ni ba.
Sai na ji wani sanyi a raina, ni fa har mamakin hakan nake. Gabaki ɗaya ya shiga zuciyata da rayuwata. Ya yi min karan tsaye. To na bashi izinin neman aurenki, sannan na yaba da hankalinsu. Idan kin amince zan saka iyayen shi su zo a yi final magana. Daga haka ko sallama ba mu yi ba ya kashe min wayar. Ya kashe bin wayar ne da kallo, ban ce komai ba sai tsabar mamakin komai da ke faruwa nake. Na daɗe a tsaye a gurin tamkar an dasa ni, mamaki ne kwance a kan fuskata na irin ƙoƙarin Abdallah. Ya daina nema na kenan, ya zagaya ya je ya nemi aure na. Kaina na girgiza a raina ina ayyana dama tun da ma haɗu da Abdallah jikina ke bani akwai wani abu a tattare da shi game da ni. Ganin ƙafata ta sage ya sa na janye jikina na koma gefen Nana wadda har lokacin babu walwala a tare da ita. Dafa ta nai na ce,
Nana, kar ki manta abubuwan da na faɗa miki, wannan ba komai ba ne a soyayya. Kada hakan ya sa ki ji kin karaya ko kin fasa, a'a. Soyayya ba a mata haka. So ki manta Dida da babinsa ki fara sabuwar rayuwa. Ina da muhimmin abu da zan yi, insha Allahu anjima zan dawo. Ban ma jira abin da za ta ce ba na yi gaba. Ina ji ina haki saboda doguwar magana da na yi babu hutu. Ina shiga ɗaki na kwanta rubda ciki ina nazarin rayuwata da yadda al'amura suke zuwa. A raina kullum hoping nake zan ji wasu na cigiyan 'yarsu. Baƙa mai gashi mai doguwar fuska, idanunta manya, bakinta matsakaici, hancinta dogo. Irin na Fulanin Adamawa, ƙafarta ta hagu ba ta da kyau, tana limping ɗinta wato ɗingisawa, to amma har yau ko sau ɗaya ban taɓa jin irin wannan cigiyar ba. Kullum na kwanta na tashi hope ɗina zan ga iyayena amma shiru. Tot na san Allah kaɗai ya shirya min rayuwata, shi ya san me zai faru gobe. Hawayena na share da suka fara min zarya. Tashi ne na zauna tare da ɗaukar wayata na fara neman layin Hamma Aiman. Bai ɗauka ba kamar ko da yaushe, katsewa ya dawo da call ɗin, ina ɗauka ya ce, Abdallah ya tafi, Abdallah ya dawo.
Kana hauka ne? Matar tawa kake dangantawa da sashin binciken ƙwaƙwalwa?
Iye, ka ga amarya.
Za ka bar asibitin nan.
Ɓata rai na haɗi da turo bakina na ce har da kai aka haɗa baki kenan ko?
How are you da za ka danganta matata da cutar hauka?
Dariya ya sosai ce sister kenan ni na isa.
Yallaɓai, ba haka ba ne, listen to me.
Yanzu mama ke faɗa min wai mama ta kira ta tana faɗa mata.
Matarka tana da dama da tana fama da cutar birkicewar ƙwaƙwalwa ne, shi yasa take iya cutar da kanta.
Ban ce komai ba don har an fara yamaɗiɗi da maganar. Matsalar white family kenan. Magana kaɗan za ka ji ta bazu. Okay, tell me, ya kamar shi take, kina son shi? Ko don ya kamata na yi fushi tunda ban kai matsayin da za ki faɗa min ba. Ya ƙarashe magana kamar wanda ya ji haushi, duk sai na ji babu daɗi a cikin raina, sai nake ga tamkar har yanzu yana so na. Na ji kamar na fiye son kaina da yawa da na ƙi sauraron shi, sai dai kullum ni ina kai masa tawa damuwar. Ni ban taɓa sauraron tashi ba, balle na ji meye tashi damuwar. Hamma Aiman, ka daina sona ne? Murmushi ya ce, ai ban taɓa cewa ina son ki ba dama. Na dai ce zan aure ki saboda mama tana son ki sosai. All this while ina jin ki kamar ni kaɗai ne wanda kike juyewa damuwar zuciyarki, kamar ni kaɗai ne ɗan uwan da ya damu da damuwarki. Ina fatan ban yi hurting ɗinki ba. Hawaye a hankali ya gangaro min wanda ko da wuƙa ban san na meye ba. Zuciyata tambaya ta ta dama ina expecting yana so na ne ko kuwa. Kaina na rausayar na ce, na gode sosai Hamma, Allah ya ƙara zumunci. Daga haka na kashe wayar tare da kwanciya ina sakin sabon kuka. Sai dai gabaki ɗaya ji nake kamar something missing, kamar akwai abin da yake ba daidai ba. Zuciyata sai tuhumata take akan dalilin kukana. Dan ya ce baya so na, to da ya ce yana so na me zan yi kenan? Gabaki ɗaya sai na dawo ina jin haushin kaina, ina nan har aka ƙwalla kiran magariba. Zuwa wannan lokacin har ciwo yake ga idona da ya yi ja saboda kuka. Da halin da nake jefa zuciyata wanda ni a karan kaina ban ga dalilin hakan ba. Wataƙila ban son zaman lafiya ne. Ina idar da sallah na ji wata azababbiyar yunwa tana damuna. Allah ya taimaka na yi girki tun safe. Hakan ya sa na janyo flask ɗin na saka tuwo da miya na wanko hannuna na ci. Na ci sosai kuwa sannan na sha ruwa na jira aka yi isha'i sannan na fara shirin bacci. Sai da na gama shiri na tsaf sannan wayata ta fara ringing. Hannuna na kai zan ɗauka na fasa. Ganin Abdallah ne mai kiran. Ɗauke kaina ne na ci gaba da karkaɗe katifar ina ƙoƙarin daidaita kaina amma ina.
Hakan bai samu ba saboda ya ƙi daina kirana. Ni kuma natsuwata ta ƙi tsayawa in ci gaba da abin da nake cike da masifa na ɗauki wayar tare da faɗin, "Mene ne kake damuna?" Tamkar bai ji me na ce ba ya ce, "Ki fito, ina ƙofar apartment ɗinku ina jiran ki." Bai ko saurari amsata ba ya kashe wayar. Bedsheet ɗin na saki. Mamaki fal raina ina ganin gadara, iko da kuma isa a gurin shi. Duk yadda na so kada in fita amma sam zuciyata ta ƙi bani haɗin kai. Haka na ɗauki dogon hijab na fita can gefe na same shi. Shi ɗaya yana ta faman danne-danne a wayar shi. Ya jingina da motar shi yana sanye cikin ƙananun kaya jeans coffee. Saboda waita da ke saman kayan sai dai collar top ɗin shi ta samu damar leƙowa ta wurin. Ya yi kyau, dama shi ɗin mai kyau ne, inda yake na isa tare da tsayawa a gefen shi. Ina wasa da yatsuna raina a haɗe na ce, "Ina yini?" Ɗagowa ya tare da tsira min idanun nashi masu saka ni in daburburce. Sauran ƙasa ne da kaina ina ƙara tamke fuska. Murmushi ya ce, "Ba ki yi kyau da shan kunu ba, gwara ki saki fuskarki ko a samu ki yi kyau." Bakina na tsumbura na ce, "Ai dama mai kyau ce tuntuni. Ba na buƙatar na saki fuska ko na yi dariya sannan a ga kyawuna." Ganin yadda nake ɓace-ɓacen rai da kuma abin da na faɗa ya sa shi dariya. Wadda ƙular da ni kawai take yi, a ganina ya raina min hankali ne zai sa ni gaba yana dariya. Gyara zaman shi ya tare da ajiye wayar shi a kan saman mota ya ce, "Da gaske? Kin ga ban taɓa ganin kyanki ba, hasali ma na san na fi ki kyau." Da sauri na ɗago idanuna ina kallon shi, wata harara na wurga mishi. Na ce, "Shi ya sa na ga mutum ya dage dole sai ni, yana tsoron kar ya rasa ni. Yana tsoron kar ya rasa ni ya tafi ta sama, yana ganin bai kai ya yi confronting ɗina ba." Ina rufe baki na ga ya buɗe nashi cike da mamaki ya ce, "Dama kina magana har haka, wa ya ce miki tsoro na ji? Kawai na bi abin da Musulunci ya ce ne. Banda abinki namiji kamar ni, ta yaya zai ji tsoron mace?" Dariya na yi yana ƙoƙarin kare kanshi ya ce, "Duk ba wannan ba Hikima, kina da kyau, sai dai gaskiya ba shi ya ja hankalina kanki ba. I cannot say ga abin da ya burge ni game da ke, kawai zuciyata na faɗa min kada na bari ki tafi, ke ɗin kike burge ni. Not looks ko wani abu, gabaki ɗayanki nake so. Ummi ta ce min in har na aure ki na gama sa'a. Na aza na zaci ta faɗa ne saboda ke ce best student ɗinta, amma da na je gurin baffanki na ji babu wata yarinya da ta cancanci na aure ta sai ke. Farin ciki na. Baffa yana son ki, ya yabe ki. Har sai da na fara jin kamar babu wata mace kamar ki a duniya. Ina son ki farin ciki na." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.